إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 79 a karatunmu na as-sunnatu wa makanatuha fi tashri' al-islami, yau 21 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 5 ga watan 12 watan Disamba shekaru da 23. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 247, shafi na 247 daga ɓangaren hagu, sakin layi na ƙarshe daga ƙasa. Mun kwana inda malam ya kawo maganar Ahmad Amin a cikin littafinsa Fajr Islam, wanda ke intiƙadi game da jarh wa ta'dil, wato hukuncin malaman hadisi akan ruwa. Kowane rawi a tsatsefe shi, a ga darajarsa, a ga addininsa, a ga irin haddasa. Sannan bihadain al-i'tibarain, wato ta kallon adala da dabt, shine za a yi masa hukunci akan hadisinsa. To sai wannan bawan Allah yake so ya nuna cewa ai al'amarin mazhaba ko sabanin mazhaba ya yi tasiri a cikin jarhawar ta'dil, cewa malaman hadisi da cikin Ahlus sunna suna kallon mecece mazhaba ka sai maka hukunci da ita. Haka wannan kazafi ne da sharri yayin malaman hadisi, da duk wani malamin hadisi wanda ya burinkinta da wanda ma bai burinkinta ba, za ga mafi yawan su mazhabar su ahlul hadith kuma Ahlus sunna ne. Da ya ka samu wani malamin hadisi wanda yake ba Ahlus sunna ba sai kaɗan. Za ga in ya kauce a wasu masail ne tafiha kaɗan, in kuma ya karkace ma da yawa, za ka gani dai ya fi istiqama akan Ahlus sunna. To shine malam inda maukana inda ya kawo wannan bayani, inda ya kawo misali, alga misali da Muhammad ibn Ishaq sahabu siyar wal magazi, ya nuna sabanin malamai wajen hukunci a kansa, sai nuna cewa kamar mazhaba ta yi tasiri akan wannan al'amari. Shine malam yake cewa wal kalamu huna fi mawdi'in, magana akan wannan matsala da malam ya kunnota da ba da amsa akan ta, za mu kalli ɓangare biyu mai magana akai. Ya ce al'awwal, ɓangare na farko, fi qawaid al-jarh wa ta'dil. Malam zai duba ya zuwa ƙa'idoji na jarh wa ta'dil. Al-jarh shine suka ga mutum, a soki mutum a addininsa, a soke shi a adalarsa, sannan a soke shi har ila yau a haddasa ta hadisi. Wa ta'dil shine a mai da shi adal, a mai da shi adalin mutum, mutum mai gaskiya, mai amana, abin yadda, reliable person. Yace wasani, abu na biyu, fi ibarati Zahabi, saboda shi malamin ya kawo ya kafa hujja da maganar Imam Zahabi. Yace to za a yi duba ya zuwa ga maganarsa a ga me ma'anar ta yake nufi, me Imam Zahabi yake nufi, kuma me malaman hadisi suka fahimta game da maganar Imam Zahabi, ba maganar shi Ahmad Amin ba. Sannan wal ara fi Muhammad ibn Ishaq, da kuma me ra'ayin malamai game da Ahmad ko Muhammad ibn Ishaq. Yace amma mawdi'ul awwal, amma ɓangare na farko, faqad ajmala al muallif al kalama huna. Yace hakika Malam Ahmad Amin ya takaita bayani, sai dunkule shi yadda ba za ka gane hakikanin ina yake so ya je ba, amma dai mafi yawa za ka san cewa so yake suka, ya yi zamiya, ya yi bulala ga malaman Ahlus sunna da kuma malaman hadisi. Yace sai dunkule bayanan game da mai ake nufi da ilimin jarh wa ta'dil yadda ba za ka gane maka masa ba. An qawaid al jarh wa ta'dil, kama ajmal al kalama an athar al ikhtilaf al madhhabi, kamar yadda ya dunkule magana wajen bayani game da tasirin wato sabanin malaman mazhaba wajen hukunci akan malamai na ahlul hadith. Wa auhama zahiru qawli, sai zahirin ƙaulinsa sai ba da wahamin cewa kamar yadda yake faɗa, wa nasha'a an hadha anna man ya'diluhu kaza wa kaza. Yace sai abin ya fito ko ya bayyana ga mutumin da za a addala shi, wato bacin wannan saɓani na mazhaba zuwa ƙarshen maganarsa. Yace anna man sha'al ikhtilaf Asalin saɓani a bisa wannan mas'ala fi jarh wa ta'dil na ilimin malaman hadisi huwa al-ikhtilaf al-madhhabi, shine saɓani na madhhaba. Wa tafsilul kalami, idan kuma za a fayyace magana filla filla, anna al-ikhtilaf fi jarh wa ta'dil, cewa sabanin da yake wajen malaman hadisi wajen jarh wa ta'dil, imma an yakuna fi ma baina ahli sunnati ba'dihim ma'a ba'd, ya ce imma ya kasance sabanin tsakanin malaman ahli sunna ne tsakanin su, aw baina ahli sunnati wa baina man khalafahum min al-firaq al-ukhra, ko saɓani da ya kasance tsakanin malaman ahli sunna da sauran firaq, jama'u wanda suke sun saba ahli sunna. Mana ce amma al-ikhtilafu fi ma baina ahli sunna, amma sabanin da aka samu wajen malaman ahli sunna, ya ce fa man sha'uhu tabayun al-anzari fi sidq ar-rawi wa kadhbi. Yace asalin wannan saɓani ya fito ne ta yadda aka samu bambancin tunani da fahimta akan mutum ta ɓangaren gaskiyar mai rawaito hadisi ko ƙaryarsa. Za ka iya duba hadisan mutum, alal misali, shin mutumin nan mai gaskiya ne ko maƙaryaci? Sai ni na zo sai na duba hadisansa, sai na gaunoji ya yi ƙarya ko kuma kuskure ne gare shi. Kai kuma in ka zo ka duba, ta yi ga wannan hadisan ba, kaga wasu hadisai daban wanda ka gaskiyarsa, sai ka ce mutumin nan mai gaskiya ne. Ni kuma sai Allah ya sa na duba inda ya kuskuren ko ya ƙaryar, sai ce wani makaraci ne. To haka wannan bambanci ne na ra'ayi, na fahimta akan rawi. Ba zai yi a ce duk ra'ayina akan wani kuma haka ke ganin sa ba. Inda za a ɗauko mutum a ɗaga shi sama a nuna shi cikin jama'a ko a faɗi ra'ayinsa, za ga an samu saɓani wajen ra'ayyuka. Yace to wannan ba abin mamaki ba ne. Sannan da saɓani wajen adalatihi wa fisqi, shin malamin nan adalin mutum ne ko fasiki ne? Kamar maganar da aka faɗa game da Imam Zuhri, ya kirawaito hadisi akan wani malami, tunda ana so lallai mutumin da zai rawaito hadisi ya zama adalin mutum. Daga cikin sharaɗan adalci, duk abin da zai fitar da mutunci kada ka yi. Duk abin da za a ganka baka da kamala, baka da nutsuwa, baka da mutunci, to malamin hadisi ba zai ba, ko adalin mutum ba zai wannan aiki ba. To in ka gan shi yayi wannan, ba za a karɓa ba. Ya gan shi ya hau kan ɗan ƙaramin tukurkurin doki, kuma da girman jiki, ga girman jiki, ga ƙaton rawani, ga ƙaton gemu, sai ga mutumin da yake da ilimin hadisi ba zai iya hawa kan wannan dabbar ba, yana sassarfa a kai, yana tsalle sama, kamar mutum bai da kamala, bai da nutsuwa. Shi mutum mai kamala ba zai so ya fada cikin wannan yanayin ba, gashi ba haram ba ne. Sannan aka samu wani bawan Allah zai rawaito hadisi wajen malamin da ya ji labarinsa, ya to min masafatin ba'ida, daga tafiya mai nisa, ya same shi yana kiran akuya, amma kwanan babu komai. Sai ce a'a, ya ka juya? Mutumin sai juya, ya ce a'a. Ya ce kai da kai yawa dabba wacce take gaban ka kai mata ƙarya, kace da abinci ba abinci don ka kama ta, me za ka ce ga mutumin da ya mutu baya nan? Nan da za ka yi masa ƙarya, saboda ba za a iya tabbatar da hujjar gaskiya bace ko ƙarya ne. To haka wanda bai zo ya ga wannan ba, idan an tashi magana sai ce mutumin nan adali ne. Shi kuma mutumin da ya zo ga wannan sai ce a mutumin nan fasiki ne, akwai fisk. Nan ba fasiki mai shan giya ba ko mai zina ko mai, ba wannan ake nufi ba. Fasiki ma na mutumin da ya kauce hanyar daidai. Wa hifdhihi wa nisyani, da kuma haddasa da mantuwarsa. Akwai malamin da in ya ɗauko baya da hadda, sai dan ya buɗe littafinsa, ya rubuto hadisansa wajen malamansa, ya kufo, in ya buɗe ya karanta ba magana. To shikenan sai malamin nan aka tura shi ya tafi garin Kaduna ko Abuja zai gabatar da lecture. Sai ɗaliban hadisi suka ce da Allah malam ba mu hadisi. To bai zo da littafin ba, yana gida, sai dinga kuskure ko dinga mantuwa. To malamin da ya gan shi da littafinsa ya karanta hadisansa zai ce kai, malamin nan akwai hadda, akwai sanin hadisan. Shi kuma malamin da ya gan shi a can babu littafin yana kuskure zai ce malamin nan yana da mantuwa. To haka wannan is natural. Kamar yadda mutum yake da bambanci wajen test, ɗanɗano, da kuma abu mai kyau ko mara kyau. Ba duk abu ne mai kyau wani zai ce mai kyau ba, ba duk abu ne mara kyau wani zai ce mara kyau ba ne. Kamar da muke da choices wajen ɗanɗana abinci, ɗanɗana abin sha, ɗan tufafi, abubuwa na rayuwa, to haka ma malamai suke da wani choice a kanka. Kamar idan kana so ka san darajarka wajen mutane, suna son ka ba sa son ka, sai ka ga kayi wani abu, alaga misali, Mutane sun yi ca a kanka ko ba su yi ca a kanka ba. Wannan kare ka, wani na son ka, wani kuma yana jin haushin ka, yana maka bulala, yana kunduma a shari'a. To hakuwa da ra'ayinsa a kanka. To idan ka zauna da su kai mu'ashara su, to lallai gaskiya ka ta iya fitowa ta bayyana kuma a gane kare ka. Yasa suke cewa bai halatta kai hukunci ga mutum ba sai ka kwana 3 da shi a ɗaki ɗaya. Kwana 3 da shi a ɗaki ɗaya zaka gane wane ne shi, fushinsa, haƙurinsa, kwaɗayinsa, rashin kwaɗayinsa. Da gaske yake ustazu ne ko ba ustazu ba ne, neman duniya yake ko neman lahira yake, yana ƙiyamun laili, yana azumi, yana zikiri, yana salatin annabi, ko haka yake sungul. In ji wani sungul ya ce ayo married ko single, ya ce sungul ne. To sungul ba zikiri, ba ƙiyamun laili, ba azumi, shine sungul. Sungul ɗin mutum sungul haka yadda ka san bishiyar dabino haka yake, ba branches. Amma mutumin da zai azumi, zai ƙiyamun laili, zai zikiri, akwai branches na alkhairi, ya rarraba su, ya barbaza su, akwai roots. Amma kawai haka yake, za ka gane shi a can kwana 3, kuma za ka gane shi ya irin tawazu'unsa. Wanda ba ka gane mai haƙuri ba ne ko mara haƙuri sai an kawo abinci. Ba ka gane mai ladabi ba ne sai an kawo abinci. Ba ka gane ya san hakkinsa ba sai an kawo abinci. Sai ka ga an kawo katon faranti na abinci, ga katon nama a gabanka, ana bismillah sai wuf ya cafko naman da yake gabanka. Kaga wanda bai san ladabi ba, bai san adabu akli ta'ami ba na shari'a na sunna. Ko da malamin ne bai zan faƙi ba, za ku sallah da shi, ya yake sallarsa, za ka gane mutumin da bai iya sallah ba, ba ya darajar da ka ɗauki ilimi a wajensa. To irin wannan masail ɗin, to malam shi ke so bayyana mana saɓan da aka samu wajen Ahlus sunna ta wannan ɓangaren ne. Wa amma al-ikhtilafu baina ahli sunnati wa ghairihim, amma saɓanin malaman sunna a cikin matsala ta hukunci akan rawi na hadisi da waninsu, falaysa nashi'an an tabayun madhahib, wanda bai samu asali ba ne wajen bambancin mazhaba. A'a, bal inna Ahlus sunna kama qaddamna, ya ce amma Ahlus sunna kamar yadda muka kawo bayani akan su fi bahth al-jarh wa ta'dil, a binciken da muka yi na baya game da jarh wa ta'dil, la yajrahuna mukhalifahu, su Ahlus sunna ba sa sukar wanda ya saba musu. Ga dokokinsu na farko, illa idza kanat bid'atuhu tuaddi ila al-kufr, sai idan ya kasance bid'ar mutumin nan tana kaiwa zuwa ga kafirci. Bid'a gida biyu ce, akwai bid'a mukaffira, bid'a mai kafirta mutum. Ita ce bid'ar da mutum zai kirkiro ta ba ta da asali a addini, sannan yinta mutum ya imani da ita kafirci ne. Kamar mutum ya kirkiro wata ibada ya nuna cewa wannan ibadar ta fi mata annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan mutum ya kirkiro wani salatin annabi sallallahu, ya ce wannan salatin ya fi na annabi. To duk mutumin da ya kushe na annabi, wannan kafirci ne, kowane ne shi. Kamata a kira shi a gaya masa cewa mutum ya kore ma'lumu biddini wa darura kufur. Duk abin da al'umma suka da suka ce wannan dole ka sani, ba za ka zama musulmi sai ka yarda da abin da annabi sallallahu ya zo da shi. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata abin da annabi sallallahu ya zo da shi wajen abin da ya ba da labari. Sai ka kace ka zo da abin da ya fi na annabi, to wannan kafirci. Akwai bid'a kuma wacce take mufassaka, za ta mai da mutum fasiki, wato ga abu daidai ya kauce. Shine mutum ya kirkiro wasu addu'o'i ya ce in kai za ka samu daraja kaza, Allah zai baka kaza, za ka samu kusanci da Allah. To wannan ba su kai ka manzila ta kafirci ba. To shine malam yake cewa duk bid'ar da take mukaffira ce, to malaman hadisi za su yi suka akan ta. To mai irin wannan aiki na kafirci muddin bai tuba ba, bai kamata ma a rawaito hadisi a wajensa. Aw wuqu'in fi sahabati sallallahu, ko kuma mutumin nan mai bid'a nan bid'arsa tana sukan sabon annabi sallallahu. To duk mutumin da yake sukar abokan annabi, su waye abokansa? Sahabbansa. Kuna sallam ya mutu ya bar su, ya rafaku ya bar su, ya yi imani da su, ya yarda da su, kuma ubangijinsa ya yarda da su. So sallam da ya san sahabbansa za su kafarta, sai ce da wani da wani zai kafarta. Sallam ya kira Huzaifa ibn Yamani, nuna masa wani da wani munafiki ne. Amma duk manyan sahabban nan, asharal mubashirin bil janna, da ahlu bai'atir Ridwan, da muhajirin wal ansar, da wanda suka yaƙin Badar wanda Allah ba su falala, da wanda suka ji yaƙin Uhud, da wanda suka ji yaƙin Mu'tah, Irin wa'annan mutanen babu wanda an sallam ya ce masa wannan munafiki ne, wannan kafiri ne, ko zai kafarta, babu. Alamar an sallam ya faku, ya bar su, ya yadda da su a bisa tsari na musulunci. To muddin mutum ya zo ya sauƙi ɗaya daga ciki, mutumin nan bai dace, bai cancanci a ɗauko hadisi a hannunsa, to da ya soki abin an sallam ya faku ya bari. Au kana da'iyatan ila bid'ati, ko mutum yana da bid'a yana kiran jama'a su bi bid'arsa, wato su bar hanya annabi su bi hanyarsa. Kaga wannan hadari ne, ya zama dujal. Aw lam yakun da'iyatan, ko kuma baya kira zuwa ga bid'arsa, walakin hadithahu muwafiqun lima yad'u ilayhi, baya kira zuwa ga bid'arsa, sai dai hadisin da ya zo da shi ya dace da bid'arsa. Ba san an san bid'a ne, abin nan da ya bashi da asali, sai ya zo da wani hadisi kuma yake ƙarfafa da'awarsa da mazhabarsa. To wannan shi ma malaman hadisi na Ahlus sunna suna masa bulala. Wa yarawna fi dhalika kulli, ya ce suna kan duk wayannan za su musu hukunci. Ma yushakkiku fi sidqi, duk abin da zai sa malamin hadisi shakka akan gaskiyarsa, au amanati, ko amanarsa. Yace fal khilafu fi tajrihi bain ahli sunna, ya ce kaga saban da aka samu wajen sukar mutum wajen ahli sunna wa ghairin da waninsu, raji'un fil haqiqati ila shakki fi sidqi rawi. Yace wannan yana komawa ne, ya samu asali ne wajen shakka akan gaskiyar mai rawaito hadisi. Shin mai rawaito hadisin nan mai gaskiya ne kuwa? Aw thiqati bi, ko kuma abin yadda ne ma, siqa ne abin yadda, in ya faɗa ma gaskata da shi. La ila mujarrad al khilaf al madhhabi, ba kawai akan mazhaba ba ne da aka samu saɓani, kai kana riƙe hannu, wannan baya riƙe hannu, cikin sai a hawulala akan wanda baya riƙe hannu. A'a, abin ba haka ke. ولهذا أخرجت كتب السنة, ya ce saboda haka zaka tada kutubus sunna. Malam ya ce kutubus sitta ba, ya ce kutubus sunna, littattafan sunna gabaki ɗaya suka fitar da wa fi muqaddimatihima ko muqaddimatiha, a cikin wanda suka gabace su suke gaba gaba, as-sahihani, al Bukhari da Muslim, suke fito da bayanai da hadisai nawa li jama'ati min al mubtada'a, da wasu jama'u daga cikin wanda suke in bid'a, alladhina dalla tarihuhum ala annahum la yakdhibun, wanda tarihin su da magana game da su, biography din su ya tabbata cewa mutanen nan ba sa ƙarya. Malam sai ba da misali ka Imran ibn Hitan al-Khariji as-Sadusi. Wannan bawan Allah, Hafiz bin Hajar ya cewa saduqun illa annahu kana ala madhhab al-khawarij. Yace wannan bawan Allah saduq ne, sai dai yana kan mazhaba ta khawarij, mai gaskiya ne. Khawarija me suke yi? Khawarija sun hana, sun halatta jinin musulmi, sun halatta cin ganimarsa. Khawarija sun kashe sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun yaƙi Sayyidina Ali. Wanda kai ba ma ba su baka ba, wanda ya yaƙi Sayyidina Ali yaushe zai baka? Suna halatta abin da Allah ya haramta musu. Bai halatta baka ci ganiman musulmi. Saboda bugu da ƙari, mun ga yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, yaƙin da aka yi Sayyidina Ali da Nana Aisha, ba wanda ya ci ganima, ba wanda ya ci ganima. Sannan ba su cika hulɗa da hadisan ma'aikin sallam illa ma nadura, sai kaɗan. Hukuncin sun fi dependent ne akan me? Ƙur'ani kawai. Su abin da Ƙur'ani ya zo shi suke ɗauka. Suna da zafin ra'ayi, nan da nan su ba kaulasa su mai daga kafiri lokaci ɗaya. Sannan ba sa sassautawa sahibul kabira, mutumin da yake yi babban zunubi, ko yake shan giya, ko yake kisa, ko yake zina, ko yake luwaɗi, wanda ana tuhumarsa da wannan, gani suke ma khalidan mukhalladan finnar, in ya shiga wuta har abada ba zai fito. Bacin zunubin nan wa aka yi wa? Allah. Kuma Allah da kansa ce baya gafarta wani zunubi, Allah yana gafarta duk wani zunubi banda shirka. Kaka duk wani zunubi ya haɗa da kabirar gaba ki ɗaya, Allah zai gafarta liman yasha'u, ga wanda Allah ya gana. Amma shirka Allah ba gafarta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Saboda haka idan muka da kan maganar mu, malai yake cewa kamar Imran ibn Hutam al-Khariji, wasu malamai suka ce wani bawan Allah raja'a an zalik, kamar da Hafiz ibn Hajar ke cewa raja'a, ya dawo daga ra'ayin khawarij, amma ya kasance saduq, mai addini ne, mai gaskiya ne. Sannan misali na biyu, wa Aban ibn Taghlib ash-Shi'i, shi sunansa ma ash-Shi'i, sunansa dan Shi'a ne. قال الحافظ حبك الذهبي رحمه الله في ترجمة أبان ابن تغلب الكوفي، mutumin Kufa, ya ce shi'iyun jaldun, ya ce dan Shi'a ne mai ƙarfi a cikin Shi'a. Kazan Shi'a ma kala kala ce, akwai Shi'a matsorata, akwai Shi'a da wanda ba su da tsoro.
Akwai Shi'a kuma na cin abinci, inda abinci za su Shi'a, in ba abinci babu Shi'a. Inda ba dan ana ba su abin da ake ba su ba, ba za su yi ba. To wani shi da talaucin da kuɗin zai shi'arsa, kuma zai bayyana, zai zagi wanda zai zaga cikin sahabbai, ya fito fili, wannan kuma zai taqiya sai ɓoye dan a zauna da shi lafiya. To wannan jaldun mai ƙarfi ne, qawiyyun fi shi'atihi, lakinnahu saduq. Kalli adalci malaman hadisi, sun samu saɓani da shi'a saboda bambanci tsakanin Ahlus sunna da Shi'a, yadda ka san baina sama'i wal ard. Ba zai yiwu ba mutumin da ya ce bai yadda ma da risalar annabi ba, mutumin da ya fifita Sayyidina Ali akan annabi, mutumin da ya fifita Hussein akan annabi, mutumin da yake cewa an sallam lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da aka ce ya shiga ya je inda zai ga Ubangiji, sai Husaini ne ya zo ta ɓangaren ba ta duniya biyu ba, ta ciki inda annabi zai shiga, ya jawo annabi ya shiga da shi. Irin wannan da'awa. Sannan mutumin zai kalli sana Abubakar da sana Umar ce sanamai Quraish, sanadidu Quraish, ya kafarta su. Mutum zai ce zaman salam dukkaninsu sun kafarta sai 14. Wannan akwai bambanci. Mutumin da zai ce maka sallah bata farlanta gare ka ba har sai Mahdi ya zo, sallar Juma'a ma haka. To da ke suna da taqiya, sai mutum ya ɓoye ya ce ai su ba haka suke nufi ba. Sun ce Qur'anin ma akwai kuskure, akwai ayoyi da suke cewa na Aisha ce, suke zagin ta ciki. Wani sai ce a su ba su da wannan ra'ayin ba, kaza kaza kaza, dan a zauna da su lafiya. Masail da yawa zaka ji zahabul jumhur wa khalafa sunna wal khawarij. Masail da yawa in kana duba Fathul Bari da makamantansu da Majmu'ul Nawawi, za ga an ce jumhur sun taba kaza, amma wa khalafa ash-shi'atu wal khawarij, sai malamai sai la yu'taddu bi khilafihima, ba a yadda da sabanin su a wajen malaman sunna. To irin wannan bawan Allah, amma suka ce masa saduq, mai gaskiya ne. Inda Ahlus sunna ba su da gaskiya, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu taqwa. Ko da mutum ya naushe babanka, ya ci kwala babanka, idan an zo magana gaskiya a kansa, yayi gaskiya, faɗa ya gaskiya, sai dai in bai gaskiya ba. To ya naushi babanka ko bai gaskiya ba, ya ce masa makarici ne, bai da gaskiya. Amma muddin yayi gaskiya, ka sauke haƙƙin Allah a kansa. To wannan bawan Allah suna karɓar hadisinsa, ko saduqun ne, mai gaskiya ne, ba zai yi annabi ƙarya ba. Malam ya ce falana sidqu, inji Imam Zahabi. Imam Zahabi ya ce falana sidquhu wa alaihi bid'atu. Yace gaskiyarsa ta mu ce, za mu karɓi gaskiyarsa, amma bid'arsa tana kansa, ba ruwanmu da bid'arsa. Batu na gaba, amma inna Ahlus sunna, amma cewa Ahlus sunna la yaqbaluna riwayata ashabi Ali radiyallahu anhu, cewa malaman Ahlus sunna ba sa karɓar wato maganganun Shi'a ko kuma wato wanda suke ashabu Ali daga gare shi. Me yasa ba sa karɓa? Yace fa zalika li'annahum afsadu ilmahu, saboda su sun bata ilimin Sayyidina Ali. Riwayoyin da aka rawaito daga gare shi sun babbata su. Wa dassu alaihi, sun tusa masa ara'an, ra'ayyuka wanda shi bai faɗa ba, lam yadhhab ilaiha, wanda shi bai tafi wannan ra'ayin ba. Wa qawwaluhu ma lam yaqulu, suka kirkiro maganganu suka dora masa bacin shi bai faɗa ba. Wa qad ruya an Ibn Ishaq, rawaito daga Ibn Ishaq, annahu qala, ya ce lamma ahdathu tilka al-ashya, a yayin da wato ashabu Sayyidina Ali suka kirkiro wannan abubuwa da fitintunu da musibu ba'da Ali, ba Sayyidina Ali, qala rajul min ashabi Ali, sai mutum ya ce daga cikin mutanen Sayyidina Ali, qatalahumullah, ay ayu ilmin afsadu, ce Allah ya tsine musu, wani irin ilimi suka bata haka? Falamma fasha alaihi alkadhib baina ashabi, a yayin da ƙarya ta bazu a cikin mutanen Sayyidina Ali, taraku ruwayatahu ihtiyatan wa tathabbutan, sai malaman hadisi suka ki karɓar ruwayoyinsu ihtiyatan, dan kan da garki, wa tathabbutan, kuma dan a tabbatar da meye gaskiyar abin ko kuma babu gaskiya a cikinsa. Wa bi hadha, da wannan ne, tu'lamu ma fi ibarati al-musannif, za mu iya gane me yake cikin maganar mai wannan littafi da batunsa, min ijmalin, yadda ya dunkule wannan batu game da jarh wa ta'dil, ya soki Ahlus sunna cewa lalle Ahlus sunna suna kawo batutuwa ne wanda yake akwai saɓani, wanda ya kawo na mazhaba shine asalinsa, wa gumud, da kuma abin da za a kasa ganewa da baibaici, fadlan amma fiha, fiye da ma abin da yake ciki, min iham, na daga abin da yake kawo wahami daga ciki, Annal ikhtilafa, cewa saɓani a ciki wanda ya kawo shi, fi jarh wa ta'dil, a cikin jarh wa ta'dil, mansha'uhu, asalinsa, al ikhtilaf al madhhabi fa hasb, kawai sabanin mazhaba ne kawai. Bacin abun ba haka ba ne, yana buƙatar bayani, sharhi bayan sharhi. Amma al mawdi'u thani, amma ɓangare na biyu wajen magana akan Imam Zahabi, ya ce fa huwa qawlu, shine faɗin sa, wa nasha an hadha, abin da ya fito daga cikin wannan batu ko wannan al'amari, anna man yu'addiluhu qaumun qad rajjahu akharu, wato anna man yu'addiluhu qaumun qad rajjahuhu yajrahuhu akharu, wato mutumin da wani za su addala shi sai masa wannan adali ne, sai wasu jama'u yajrahunahu, sai su ce wannan kun sun soke shi. To wannan batu haka yake? Dole ne sai an samu mutum an ce masa wannan thiqa ne, adali ne, sai su wani ce a shi bai da ba, mutumin nan da'ifi ne, mai rauni ne, ba haka yake ba. Dole sai an samu wannan? Ba dole ba ne. To tunda ba dole ba ne, bai kamata ya zama ka'ida ba a ce duk inda aka samu mutum wani suka yabe shi ko za a samu wasu sun soke shi. Na'am, natural life haka ne. Wani a ganka ma kana tafiya da kafafunka haushi yake ji, me yasa ka tafi da kafarka? In kawo abun hawa ya ce sata kake. In ka gina gida so yake ganka ma kana, in ka kwanta a bakin titi ma ya ce me yasa baka mutu ba? In ka gina gida ya ce ina ka samu kuɗin da ka gina gida? In ka sa riga ya ce ba tasa bace, aro waye. Wani haka yake, ba ka taɓa burge kowa ba. To amma akwai abin da yake na hakika, magana akan hadisi daban take da abin da za a ce kawai kallon mutum kai hukunci, ya fi ƙarfin haka. Tunda ba kowa ne ma yake da lafazin da zai magana a cikin ɓangaren jarh wa ta'dil ba. Sabanin yadda kake a hakika, in ka fito a fili kowa zai faɗi magana akan ka inda an ganka. Wanda ya ce wannan ya maimaita hula, ya maimaita wando, ya maimaita kayansa gabaki da 50,000, wani 5,000 gabaki ɗaya da rigar da wandon da takalmin. To wani a nan professional ne shi, ake tsaye ta ƙirga kayan mutane, kuma ya girmama ka irin kuɗin irin kayanka, ya wulaƙanta ka irin kayanka. Kaga wannan ya kauce. Ya mace Allah shi da shi ya samu taɓin hankali. Malaci wastashhada bi ibarati Zahabi, sai kafa hujja da maganar Zahabi wannan. Wasaqa dalilan, ya ja wannan da ya zama dalili ala zalika game da wannan magana. Khilafuhum fi Muhammad ibn Ishaq, ya kawo maganar Muhammad ibn Ishaq dan ta zama saɓani ko kuma dalili a bisa wannan magana. Mana ce wa hahuna, kaga a nan akhta'un mutalahiqa, kuskure ya dinga kuskure bayan kuskure, kuskure bayan kuskure. Tace awwalan, kuskure na farko, inna tamthilahu, kaga kamantawa da yi li athar al-ikhtilafi, da tasirin wannan sabanin da aka samu na mazhaba, bi ikhtilafi fi amr ibn Ishaq, kamar sabanin da aka kawo shi ne na Muhammad ibn Ishaq, ya ce ghairu sahih, wannan misalin bai haɗu ba. Yace sabanin mazhaba daban, kuma sabanin da malamai suka yi na hadisi akan hukunci akan Muhammad ibn Ishaq daban. Saboda me? Yace fa innal ikhtilaf fi amrihi, kaga sabanin da malaman hadisi suka yi akan Muhammad ibn Ishaq wanda muka ambace shi wannan sati, ya ce fi amrihi laysa nashi'an an ikhtilaf al-madhhabi, ko laysa nashi'an an ikhtilaf al-madhhabi, asalin sa ba saɓani ba ne na mazhaba, a ce wannan mazhabarsa Hanafiya, wannan mazhabarsa Malikiya, wannan haka, ba shi ba ne. Ko mazhaba ta sunna ta wanda ke ba sunna ba, khariji ne ko kuma shi'i ne, wannan ba haka yake ba. Yace fa inna Muhammad ibn Ishaq min ahli sunna, kaga bugu da ƙari ma kawai Muhammad Ishaq dan ahli sunna ne. Su waye suka yi hukunci akan sa? Ahli sunna. Yace walladhina ikhtalafu fihi jami'an min ahli sunna, kaga duk wanda suka yi saɓani akan sa, suka ce wannan saduqun ne, wanda suka ce thiqa ne, dukkanin su ahli sunna ne. Yace fala yasihu at-tamthilu bihi fi hadha al-maqam, bai halatta ba kai wannan bawan Allah Ahmad min ka buga misali da shi a cikin sabanin da aka samu na mazhaba, kace misali kaman Muhammad ibn Ishaq. ثانيا, abu na biyu, innahu fahima ibarat adh-Dhahabi ala ghairi ma tuaddi ilayhi. Shi Ahmad Amin da ya karanta magana Imam Zahabi sai ya fahimce ta sabanin yadda ya kamata a ce maganar tana nuni zuwa gare shi, wala ghairi ma aradaha adh-Dhahabi nafsu, kuma ba irin yadda shi Imam Zahabi yake so a fahimci maganarsa ba. Faqad fahimaha al-muallif ala annaha dalilun ala shiddati ikhtilafi al-adha. Sai mai wannan littafi Ahmad Amin ya fahimce ta cewa lallai wannan batun da Imam Zahabi ya ambata ya nuna tsananin sabanin bambancin ra'ayi na wajen malaman hadisi. Wa anna ma'anaha, kuma abin da ake nufi da ma'anarta, lam yattafiq ithnani ala tawthiq rajulin, cewa mutane biyu ba sa iya haɗuwa a ra'ayi ɗaya wajen yaban mutum ɗaya, ko kuma su haɗu mutane biyu ala tad'ifihi, wajen raunana shi. Haka ya fahimta. Wato duk wani mutum na malamin hadisi sai an samu saɓani, abin da shi Ahmad Amin yake so faɗa ke.
Kaga muddin da ce duk wani malamin hadisi, rawun hadisi mai rawaitowa, mutane biyu ba sa haɗuwa akan cewa wannan thiqa ne, sai an samu kishi haka, ko a ce wannan mai rauni ne, sai an samu saɓanin haka, ka duk ya ruguza malaman hadisi gaba ki ɗaya. Ah, magana ta zama kila wa qala, ta zama kila wa qala, tunda zaka ce i yayi, ni ko na ce a can, ko na ce yayi, kai ko ce a, abin ya zama shirme kenan. Malam ya ce bal man yuwathiquhu hadha yajrahu dha, ya fa sake fassara wanda zai kaga wannan mutum mai rawaito hadisi, wanda zai yabe shi ce thiqa ne, wani sai ce a'a, sai soke shi, ai mutumin nan ba haka yake, mutumin nan ya da matsala. Wal aksu bil aks, kuma kishiyar haka da kishiyar haka, mutumin da wannan zai ce ya soke shi, ai ba mutumin arziki ba ne, ba kaza ba ne, wani zai ce ayya mutumin Allah mai ibada, mai kiyamul laili, mai abidi ne, mai ibada ne. Malaci walakin al muta'ammila, sai da mutumin da yayi zurfafa tunaninsa fi ibarati Zahabi, a cikin maganar Imam Zahabi, adana ta'ammul, ko da bai ma zurfa, kawai tunani dan ya fahimci abin da yake faɗa, ya fahimu minha, zai fahimci khilafa ma fahima al muallif tamaman, sabanin abin da shi Ahmad Amin ya fahimta, zai fahimta sabaninsa kai tsaye. Yace fa Zahabi, kaga Imam Zahabi abin da ke nufi da maganarsa, yudu an ya kula, so ya ce me yake so ya ce? Inna ulama'a hadha sha'n, cewa malaman wannan sha'ani na ilmin jarh wa ta'dil, malaman hadisi, almutathabbituna fi naqd rijal, wannan suka tabbatu, suka ginu, suka kafu a wajen yin naqadi akan malaman hadisi a ruwa. Menene naqadi? Shine fayyacewa, a ware abu mai kyau da mai kyau. Asali an naqdi min naqdin nuqudi, ka samu kuɗi ka canza shi, da dan ka ba da azurfa sai mutum ya gatsa ya take, ka ba da wannan zinariya wato gold, sai mutum ya dan gatsa ya ji ya take, sai ya bambance imma bakin ƙarfe ne aka shafa masa fenti ya zama kamar gold, ana yin wannan cutar, ko kuma a shafa masa wani farin abu ya zama kamar silba, kamar azurfa, sai ka ɗauka a ido ya ta haske, sai ka je gida bayan kwana 2 ga duk ya disha shi, kaga an cuta kenan. To wajen bambancewa wanne ne wanne ne ba wannan, shine annaqd. Yace wa'annan mutane suka cancantu da wannan ilimi, suka shahara da irinsa. Yace falam yaqa minhu an ikhtalafu fi tawthiq rajulin ishtahara bit tadhif. Yace ba a taba samu ba sun samu saɓani wajen yaban wani mutum wanda yake kuma ya shahara da rauni. A ce ga mutumin nan da'ifi ne, duk malamai sun san mai rauni ne, sai kuma a samu malaman hadisi ce a wani ce ai thiqa ne, ya ce ba su taɓa yi ba. Wala fi tad'ifi rajulin, ko kuma samu saɓani wajen raunana wani mutum, uriba bit tathabbut wa sidq, mutumin an san shi da gaskiya da amana da tabbata wajen haddasa gamgam, sai kuma a samu manya manyan malaman hadisi su ce a wannan mai rauni ne, ba a samu saɓani. Wa innama yakhtalifuna fi man lam yakun mashhuran bid-da'fi aw tathabbut, amma suna samun saɓani ne mutumin da ba a san ya shahara da rauni ba, wanda ba ta da za a yi a ce akwai malaman da aka ce tarakuhu sun bashi, kamar Imam Malik ya hana ɗauka hadisi a wajen wasu malamai. Da kaji an ce Imam Malik ya hana, maganar Malik ita ake ji. Misali a Madina, Imam Malik ba wanda ke sai ba da fatawa, shi bai hana ba. Akwai malamai da yawa, akwai malamansa, amma la yufta wa Maliku fil Madina, ba a ba da fatawa Malik yana Madina. Idan ya ce maka kada ku ɗauka a wajen wannan rawi, ba za su ɗauka ba. To sai kasance mutumin nan bai shahara da rauni ba, Imam Maliku bai faɗa a kansa ba, wani malami bai ci a bashi ba. To a kansa malaman hadisi ke samun saɓani. Ko kuma at-tathabbut, mutumin nan bai shahara cewa thiqa ba ne, ta yi thiqa ne, ta ba thiqa ba ne, sai samu saɓani a kansa. To akan suke samun saɓani, sai an bincike a kansa, mutum sai faɗi abin da ya sani game da shi. Malam ya ce wa innama yakhtalifuna fi man lam yakun mashhuran bid-da'fi aw at-tathabbut. Wa hasiluhu, ya ce abin da za mu ɗauka a nan, annahum la yadhkuruna ar-rajula, ba sa ambatan mutum illa bima fihi haqiqatan, sai abin da yake jikin mutum haƙiƙa ne. Kama yadda ka san yanzu bature ya wani instrument, wani inji wanda za a zira mutum ya ba da bayanin tun daga kwanyensa zuwa kafarsa, ya lafiyar kwakwalwarsa, ya lafiyar idansa da kunnensa da hancinsa da bakinsa, su meye a jiki.
Wasu dodanni a kunnensa, wasu kuraje, wasu tsutsotsi a kunnensa, duk ya ɗauko hotonsu. Kwakwalwarsa ta kusa riɓewa, inna lillahi wa inna ilaihi, shi bai sani ba. Ko nan ɓangaren baya aiki sosai, yasa ya saka kira sau uku zai amsa. Zuciyarsa ba ta buga sosai, jini baya kewayawa, ba ta aikin da ake so ta yi. Huhunsa ɗaya baya da ƙarfi, ko hantarsa ta fara kore kore. Ah, subhanallah. Ya zo uwa hanji, ya zo tumbi, wata katuwar alsa ce a cikin tumbin nasa, katuwa mana ta yi ɓanna, wani katon gyambo ne a ciki. A zo mafitsararsa ta kusa tsinkewa, duk bala'i. A zo cinya, a zo kafa, duk ta ba da labari. Bature ya wannan. To malaman hadisi abin da suke yi ga rawi, kallon suke tsaf, su kaɗa shi, su girgide shi, su dire. Wannan ba don cin zarafi ba ne, ba don giba ba, ba don cin nama ba, ba don wulakanci ba, ba don ai dariya ba, don kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tun da kace za ka ba da hadisan ma'aiki sallam, ka ɗauko daga wajen malaminka, malaminka daga tabi'i, tabi'i daga sahabi, kace za ka shiga, to sai an kalle ka wane ne, ka dace ka ɗauko ko ka dace. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi wa likitoci. Kai mutum ya tura 'yan matarsa je a mata tiyata a far'ita. Yadda suka ji labari an kai wani asibiti, ba sai na faɗi sunan asibitin ba. Asibitin su je su kasa abin da sai ce ko kai ɗaya babban asibitin, teaching hospital. Sai mutum ya kusan mutuwa, ya mutu a hanya ko ya karasa a wajen su, it's too late. Haka wannan ya kamata a ce likitan da za a duba ka a ɗauko maka qualification na ka ce wani ne ka yanka, me ka karanta tukunna? Ai maka bayani game da hankalinsa, akan me zan miƙa maka kaina da rayuwata kai mun ɓanna. Haka lauya, haka chief judges ɗin da muke da su, alƙalai. Ya za a yi mutumin da bai iya alwala ba ya koya maka sallah? Ya za a yi mutumin da bai zama adali ba, ba trustworthy ba ne, in aka bayi corruption, aka bayi cin hanci zai karɓa, shine kuma za ka bashi rayuwarka, zai maka hukunci ya kulle ka ko ya ce ka tsira. Lallai tsarin Najeriya kamata a canja shi. Tabbas na san an ce lakcoci suna rantsuwa, shi ma lauya yana rantsuwa. To da me suke rantsuwa? Wa yake ganin girman abin da ke rantsuwa? Ba sa gani. Idan musulmi ne, taya musulmi ne, ta bai kai darajar imani ba. Wanda yake zai iya tuna Allah shine mutumin da kai darajar ihsan. Allazi ya'budu Allah ka'annahu yarah, yana bauta Allah kamar yana ganin sa. Wannan in ya rantse maka, ya rantse, ya rantse da Allah, ba zai cuce ka ba, ba san Allah yana ganin sa. Amma mutumin da bai da Allah yana kallon sa ba, bai da akwai hisabi ba, yana ganin wayansa, yana ganin idan Allah bai bashi shi da kan zai samu wa kansa. Shi zaka ba wa rayuwarka ya farɗe ka, shi zaka ba shi rayuwarka ya maka hukunci akan rayuwarka ta duniya. Wannan akwai haɗari da musiba. Allah ya gyara mana. Mana ce ala tara ila qawli, shin baka duba zuwa ga maganar Imam Zahabi tawsiqu da'ifin? Yace ba sa samun saɓani wajen me tawsiqu da'if, mai rauni ne shi a mai da shi thiqa, aw tad'ifu thiqa, ko thiqa ne a mai da shi mai rauni. Walau kana muraduhu kama fahima al-muallif, da a ce abin da Imam Zahabi shine kamar yadda shi Ahmad Amin yake faɗa, laqala sai ya ce lam yajtami ithnani, bi bas taba haɗuwa ba ala tawsiq rawin, wajen inganta wani rawi, wala ala tad'ifi, ko kuma a wajen mai da shi mai rauni. Malai sa footnote ya ce hunaka tafsirun akhar, akwai wata fassara da malamai suka yi li murad az-Zahabi, ga abin da Imam Zahabi yake nufi min tilkal ibara, na ga maganar Imam Zahabi, wa huwa annahu lam yaqa al-ittifaq, cewa tabbas ba a samu haɗuwa malaman hadisi ba ala tawsiq rawi, wajen a ce wannan rawi ne thiqa ne, haqquhu tad'if, wanda ya dace kuma a ce mai rauni ne. Yace ba a taba haɗuwa ba a ce a samu mutumin da mai rauni ne, malaman hadisi kuma su haɗu su ce masa thiqa ne. Bal alladhi yaqa, sai dai abin da yake afkuwa, huwa an yuwathiqahu ba'dahu, wani shashin malamai su ce wannan thiqa ne, wa du'ifuhu ba'dahu, wani shashin su ce ne mai rauni ne. Kama la yattafiquna ala tad'if rawin, kawai da ba sa haɗuwa su hada ra'ayi wajen raunin rawi, bacin ya fi dace a ce mutumin nan ba mai rauni ba ne, thiqa ne. Wannan zalunci kenan.
Mutum mai rauni ne su haɗu su ce wannan fiƙa ne, zalunci kenan. Wannan shine ainihin corruption, shine algus. Ko a samu akasinsa, a tabbatar da saɓaninsa. Mana ce bal rubbama yad'afuhu ba'dhum wa yuwathiquhu akharun. Yace ta yi wasu su mai da shi mai rauni, wasu su mai da shi thiqa. Wa qawlu faɗin sa lam yajtama ithnani, bi bas taba haɗuwa ba, ai lam yahsul ijtima'u min ulama'i al-jarh wa ta'dil, ba taba samun haduwan malamai na ilmin jarh wa ta'dil ba. Wala yuridu min lafz ithnani at-taqyid. Yace da ya kawo misalin biyun nan, bayan nufin kai malamai biyu su haɗu ba, yana nufin haduwar malaman da yawa. Mal muraduhu mutlaqul ijtima', sai da abin da yake nufi kawai haduwar ta gaba ki ɗaya, wal ittifaq da haɗuwa a bisa ra'ayin su, kama ya qulu, kamar da suke cewa hadha amrun la yakhtalifu fi ithnani. Kan mutum na magana akan matsala wacce take koyar da ita, ya ce wannan maganar mutane ba sa samun saɓani, ba yana nufin bin nasu zo ba, wato alamar mutanen dubbai ma ba su saɓani akan ta, amma akallu shi mutane biyu. Ai la yahduthu fihi ikhtilafun la min ithnaini wala min akthar. Yace wannan matsala ba za a samu sabanta akan mutum biyu, haka ma mutane da ba za a samu ba. Bal ya fal muradu huna, abin da ake nufi a nan nafi mutlaq al ikhtilaf, kore wato sabanin gabaki ɗaya. Wal muradu fi ibarati Dhahabi, abin da Imamu Zahabi ke nufi nafi mutlaq al ijtima', wato ya kore haɗuwa ta gabaki ɗayan malaman hadisi ala tawthiq da'if, mutum mai rauni ne a ce thiqa ne. Kaga wannan algus kenan, an ba mutum da yake abin da ba nasa ba. Kan mutum ne ya faɗa jaraba da kuma sabon certificate da result a miƙa masa, ba sa yi. Au tad'ifu thiqa, ko kuma thiqa ne mutumin nan ga hadda hadisi ga kwalwa, an tsane shi, a zo ce kai da Allah gafara ka faɗi jaraba, wace ban faɗi ba, ce wallahi da ka faɗi kawai. Haka wannan zalunci ne. Saudiya sai ga an kwashe result ɗin wannan an sa a nan an yi swapping. To ana swapping ma da result ɗin mutum a asibiti. Allah kiyaye. Waje za a yi aure aka ce a duba, sai aka duba a gan shi ya fito da HIV wani positive. Ashe ba nasa ba ne, swapping aka yi, aka ɗauko aka sa masa. Haka wannan an zalunce shi. Ina ne sai jinin sai ya hau sama. Wallahi shi ya san mai hada shi da wannan musiba, Allah kiyaye. Ko hanyar sabon gari bai sani ba. Allah kare mu. To wannan sakaci ne na mai aiki. Ta mai aiki ya yi aiki ya gaji, kullum bincike, kullum bincike, ya ta diagnosis ɗin abubuwa, ya gaji ba hutu. Ko kuma sakarci na ɗan adam, kawai albashi ke so ba aiki ke so ba. Me kun ya sa Muhammad sai sa Musa kawai, ko sunsa Muhammad sai rige sa Musa, ba ya san rubuta Muhammad din ya yi tsawo, ya ɗauki result ɗin wani kwaba nan shikenan. To malaman hadisi ba sa haɗuwa a bisa wannan. Nabi kenan. Abu na biyu game amsar da ake bashi shine magana akan, wato abu na uku magana akan Muhammad ibn Ishaq. Yace innal khilafa fi Muhammad ibn Ishaq laysa fihi ta'yidun li ibarati adh-Dhahabi. Yace sabanan da malaman hadisi suka samu akan Muhammad ibn Ishaq ma'abocin sira, idan ana magana akan sira tarihin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, waye hujja a ciki shi ake sawa. Magazi yaƙi yaƙi ma'aikin sallam, wane ne hujja a ciki shi ake sawa. Duk malamai sun sallama masa. Littafinsa gashi nan, in ka ɗauki littafinsa za ga akwai ruwaya wacce take akwai isnadi, akwai mara isnadi, akwai wanda isnadin wato mu'dal ne, akwai isnadin wanda yake gashi nan mu'allaq ne, duk ya kawo su. Akwai wanda kawai isnadi ne muttasil ba matsala. To ma nake cewa lallai maganarsa ko saɓani a kansa baya ƙarfafa abin da Imam Zahabi ya faɗa. Bal huwa waridun alaiha mawridul i'tirad, sai dai maganar ma da aka buga misali da Muhammad Isa saɓani yake akan maganar Imam Zahabi, wasu haɗu ba. Wa asalin mas'ala, asalin wannan mas'ala, anna sahiba musallimu thubut, kaga ma abokin littafin nan na musallimu thubut na usulul fiqh wanda mun karanta maganar sa kwanakin baya, ba da an zakara ibadat Zahabi, bacin ya kawo maganar Imam Zahabi, ya'turada alaihi sharihu ash-sharih, wato sai mai sharhi na musallim usul shi kansa yayi i'tirazi, ya kawo tsargiya game da mai littafin kansa, bi anna hadha at-ta'mim ghairu sahih. Yace amma ma wannan hukunci da faɗaɗa wannan magana a ce na gaba ki ɗaya ne, ya ce wannan ba daidai ba ne. Wal istiqra'u, me al istiqra shine ka karanta bayanai ka fito da wata natija, wani sakamako na result.
Yace wal istiqra'u laysa tamaman, karatun da ake akan wannan matsala, yace gaskiya bai cika ba. Faqad ikhtalafu mathalan, yace misali sun samu saɓani, malaman hadisi sun samu saɓani akan Muhammad ibn Ishaq. Wa zakara aqwalul ulama, sai ambaci sabanin malamai akai fihi akan sa, baina ta'dilin wa tajrih, wajen wasu sun yabe shi, wasu kuma sun soke shi. Thumma qala, sane shi, fanzur, duba kaga, fa in kana huwa thiqa, idan Muhammad Ishaq thiqa ne, faqad ijtama'a aktharu min ithnaini ala tad'if. In thiqa ne, to ka sani ba mutane fiye da biyu sun haɗu akan raunana shi. Wa in kana da'ifan, in wa kasance mai rauni ne, very weak, fa ijtama'a akthar min ithnaini ala tawthiqi, to fa mutane fiye da biyu sun haɗu akan cewa mutum thiqa ne. Kai ka ce 50-50 aka yi masa. Walakin al-mu'allif, sai dai ma abuci wani littafi Musallam Usul, lam yujibu fahmu shari, wato bai fahimci abin da mai sharhin ne yake nufi ba. Wala fahima sahibul musallim, shi kansa ma abocin musallim, wannan musallim asbutun, bai fahimci abin da ake nufi ba. Wala murad zahabi nafsi, ko kuma abin da Imamu Zahabi yake nufi. Bal saqa ma qila fi Ibn Ishaq ta'kidan, sai dai ya nakalto abin da malamai suka faɗa ga wani Ishaq ne kawai dan karfa magana. Lima hawala fahmuhu min ibarati Zahabi, dan ƙoƙarin da ya fahimci me Imamu Zahabi yake nufi akan wannan magana. Fanzur, yace duba ka ga, hal huwa fil haqiqati lam yafham ibarati Zahabi? Shin duba ka ga, shin mutumin nan bai fahimci maganar Imamu Zahabi bane da gaske? Walam yafham ibarati sharih, ko bai fahimci jumlolin da mai sharhi littafin nan yayi bane? Walam yafham anna ma qila fi Ibn Ishaq, ko bai fahimci abin da aka faɗa ga wani Ishaq ba, i'tiradun ala ma yustafadu min umumi ibarati Zahabi, yace tsargiya ce da kuma datsiya akan abin da za a yi fahimta a cikin maganar Imam Zahabi. Aw huwa fahmun, aw ya fahima zalika kulli, ko kuma shi wannan bawan Allah ya fahimci duk abin da aka ya fahimci maganar mai sharhi na Sallamul Thubut, ya fahimci maganar Imam Zahabi, ya fahimci abin da mai littafin ya faɗa. Walakin nahu tajahalahu, sai dai shi Ahmad Amin sai jahilci wannan magana. Tajahalahu bi ma'ana yaki kallon sai ki duban su. Wa hamala ibarat az-Zahabi aksa ma tahmilu, sai ɗauki maganar Imam Zahabi sabanin akasin abin da take kunsa. Liyasila min zalika kullihi, dan yaje inda yake so gabaki ɗaya, ila tahwini amri ulama jarh wa ta'dil, dan ya wulakanta, ya maida darajar malaman hadisi na jarh wa ta'dil ba su da kima, ba su da daraja. Wa ifhamul qari, tara minti 3 mun kusan tsayawa. Wa ifhamul qari, dan ya fahimtar da ko ya sa mai karanta littafin sai fahimci cewa annahum muttaribuna mutanaqiduna. To inda yake so kenan, ya ce maka malaman jarh wa ta'dil muttaribuna, suna shekin, suna shibirin a cikin magansu, suna zance suna warwarewa. A mutanaqiduna, suna karo da karo a cikin maganganunsu. Kaga mutumin da yake karo da karo cikin maganarsa babu tabbaci, mutumin da yake kullawa yake warwarewa ba za a ɗauki maganarsa ba. Kace wa annahum fi ahkamihim ala ruwati, yace ka gansu wajen hukunci akan masu rawaito hadisi, yasturuna, suna sako magana ne, an tabayunihim fi niza'ati wal madahib, a bisa sabaninsu na rikice-rikicensu da kuma mazhabobinsu. Haka suka wa haka malaman hadisi suna hujja ne, suna su ba da ra'ayinsu wajen jarh wa ta'dil ko suka ko yabo akan yadda ake samun sabaninsu wajen saɓani wajen mazhaba ko ra'ayi, ta gaske amfani da shi. Wa anna ayi rawin, cewa kowane rawi, wathaqahu ahadu a'immatul hadith, wani malamin hadisi mai da ya thiqa, to hunalika man yudha'ifuhu ghalib, to akwai fa wanda zai raunana shi mai da shi very weak. Kaga wannan tuhuma ce babba. Yace falasna mulzimina bi an naqbala hadithan i'tabara al-Bukhari hal ruwati wa thiqati. Yace kaga idan haka ne, ba za a zazzumta mana ba, ba za a ce dole bane abinda Bukhari ya rawaito a cikin Sahih Bukhari ko Muslim a ce mu ɗauke shi mu ce hadisin ya inganta, ko da su kansu malaman ba su tabbata ba. Wannan magana na ji irin ta wajen Abdul Jabbar, ya Allah shi shi, Allah shi da gaba kida, cewa shi ma ka ɗauki maganar Buhari ma ka karanta, tunda baka ji abinda Imam Zahabi faɗa ba, ina karkarwa, baka ji abinda Imam Ibn Hajar faɗa akan sa ba. Sun samu saɓani da kuɗin ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wanda ya karanta littafin ilimin hadisi kawai littafi ya karanta, baka zauna wajen malaman hadisin koya maka ba. Duk Kano ba malaman hadisin da suka shahara da za a ce ya ɗauko ilimin hadisi tintini, babu. Kawai ci da ƙarfi ake. Na ji wani malami yana magana cewa fa yanzu fa mun waye, da ba sun waye yanzu.
Da ba su waye ba. Ce to ka samu maktaba shamila ce ko maktaba mece ce kana browsing, za ka ce ka waye mana. Wato da binne su ake da ilimi, yanzu ba za a binne su da ilimi. Duk hadisin da aka za su ɗauko shi. Duk hadisin da aka za su ɗauko shi. Nan da nan za ka buga wata kwamfuta farar ta kama shi. Yan sun waye, yau ta wayewa. To haka wannan sukar cewa a nuna cewa duk inda malami ce wannan rawun ya inganta, siƙa ne yarjejje, wanda zai ce maka wannan bai inganta, wallahi ba haka ba ne. Akwai ruwatu masu ɗimbin yawa, aka yabe su, an yabe su, ba malamin da ya ce musu masu rauni ne. Akwai ruwatu masu ɗimbin yawa, aka ce musu masu rauni, ba wani mutumin da ya yabe su ko ɗaya. Amma da yake shi Ahmad Amin so yake kawo maka shakka a Isma ya sallam, idan ya ruguza maka masu hukunci akan jarh wa ta'dil, sai nuna maka cewa ruwa ɗin ma babu wata magana tabbatacciya akan rawun hadisi, ba wani thiqa, ba sabtun, babu hujja, babu imamun. To ashe su Bukhari hadisin babu tabbaci, ba bambanci da hadisin Bukhari da hadisin Arba'un Nawawi, ba bambancin hadisin Bukhari da wani littafi sunansa Ta'limul Muta'allim. Shikenan. Haka idan Bukhari aka ce hadisin ya inganta, wani hadisi ma da wani malami ya ce mai rauni ne, shi ma za a ce masa ya inganta. Ka shi gina an cakuɗe, kama kana kan kujerar ka ci abinci ka ƙoshe ka ce hadisin Bukhari bai inganta ba, shikenan an rubuta komai. Kun so suke a lalata addini, dan lalata addini ta hanyar lalata sunna, Qur'ani ma ba za a bashi ba. Sau ta hanyar da kuke ganin kun samu Alqur'ani, ta hanyar aka samu sunna. Muddin kuka soki sunna, kun soki Alqur'ani. In kun soki Alqur'ani, kun rusa musulunci gabaki ɗaya. Kun so suke su rusa musuluncin gabaki ɗaya. Mana ya ce unzur fi hadha wa ta'ammal, idu ba zuwa ga wannan mas'ala kai ta'ammuli. Tayyib, a nan za mu tsaya insha Allah. Sati mai zuwa za mu shiga wajen faɗin sa qawaidun naqdi fi sanadi wal matn. Suna magana cewa malaman hadisi sun ɓata lokaci akan ruwa mai rawaito hadisi. Me yasa? Me yasa ba sa criticize din matani, text din? Suna yi, suna yi tun daga zamanin sahabbai ake yi. Mun kanta wannan matsala din, matsala da muka kanta wancan lokaci akan hadisin Fatima, lokacin da mijinta ya sake ta, take cewa sallam ya ce ta fita, ba a bata abinci ba, ba ta zauna a gidan da aka sake ta ba, ta yi idda, ta tafi can gidan Abdullah bin Umm Maktum ta zauna. Nana Fatima ta ce ba ki tsoron Allah ba ne? Haka wannan criticizing ne akan mutane tun daga zamanin sahabbai ake yi. Ko Sayyidina Umar ya shahara akan wannan. In kawo hadisi sai ce ka hujja. Mun karanta wannan matsalar. Sai da Abubakar ma ya ta faɗa akan matsala ta wato nasibul jadda, mai kaka ta samu. To amma sai irin su Gwadzaya da makamantansu, wani orientalist suka ɗauka cewa ai su masu ilimin hadisi kawai suna ruguza rijal ne, sun ɓata lokaci akan rijal, amma matanin a cakuɗe ki. Za mu zo mu je inda kawo misali akan cewa Bukhari ya rawana wani hadisi, bacin hadisin ya dace da hakika da life, da abin da aka samu tajriba, aka samu experience a cikinsa. Shi banda shashancinsa, shin za mu yi amfani da abin da yake ya dace da experience sai mu ce ya inganta ko da bai inganta ba? Ai ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Yanzu idan hadisi ya zo ce, alal misali, ya ce ai Allah ya halicci rana, sai kuma isnadin bai inganta ba, sai aka duba sai aka isnadin bai inganta ba, sai a ce hadisin ya ruguje. Yana nuna cewa rana ba ta nan, tana nan. Ko ba za a aibanta ka a ce ruguza hadisin ya saba abin da yake reality, amma abin da ya sa aka ruguza shi hanyar da ya zo ne ba mai kyau. Shi sa akwai hadisin da isnadinsa bai inganta amma matanin ya inganta, matanin ya inganta. Akwai hadisai da dama kamar hadisin afwan huwa tahuru ma'u alhilu maitu, malamai da dama sun ruguza shi, bai inganta ba. Duk hanyar da ka ba za ka taimaka hadisin ya inganta, yaƙi astaghfirullah, yaƙi yadda ba zai inganta ba, ban san nan gaba ba. Amma malamai sun ƙoƙari hadisin ya inganta, amma bai inganta ba. Amma al'umma ta riƙe hadisin kam, ta riƙe shi saboda rayuwa a kansa take. Isnadinsa bai inganta ba, amma huwa tahuru ma'u alhilu maitatu. Sabai suka hau kan jirgin ruwa suka ce ya Rasulullah, mun kasance muna hawa jirgin ruwa, fa in tawadda'na bima'ina bil ma atashna, idan muka yi alwala da ruwan da muka ɗauko Sai mu ji ƙishirwa saboda ruwa ne kuka ɗauko shi, kai alwala ka sha, sai ruwan ya ƙare, babu na sha nan gaba. Sai ka ce to afana tawadda'u bi ma'il bahri, ya halatta mai alwala da ruwan kogi? Ruwan kogin mai gishiri ne, malih ne, salty ne. Kawai kan fitowa sai sa guga su zaro shi. Yace huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Asalin bada wato general term gaba ki ɗaya, huwa at-tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne. Ya ƙara musu additional abin da ba su tambaya ba, ya ce alhillu maitatu. In kuna cikin jirgin nan ko ga matacin kifi, shi ma halal ne, musulmin nama kenan, ku ci. To amma isnadin bai inganta ba. To amma wani mutum sai buga misali da shi, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗauki wannan matsala. Zan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ko biyu sai.